To maƙiyin manzon Allah ne, 'yar shi ne wannan, shine zan ba da labarin. Sai ga Ummul Kulsum. Ummul Kulsum tana so ta yi hijira, an koma Madina. To lokacin sahabbai suna nan, tana ɗan samu ga wanta, wanta ma ya musulunta, yana ɗan ɗebe mata kewa. To ga sauran al'ummar musulmai suna zama a Darul Arqam. Darul Arqam nan ne manzon Allah yake zama. Duk wanda ya je Makka ya ce a nuna mishi daidai wajen, zai ga alaman wajen. Saboda haka sai tana inda take samu ta ɗebe kewa, wato da sauran musulmai tana ganin su ba sa nan. Wannan kuma su Ƙurashawan Makka sai zagin manzon Allah, sai zagin mabiyan manzon Allah, sai kyaran manzon Allah, sai kyaran mabiyan manzon Allah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, za a kyare shi, a tsangwame shi. Sai ta ce za ta fita ta tafi hijira. Ta je inda garken raƙumansu suke, don babanta na da kuɗi. Sai ta je ta ɗan yi wani aiki kwana ɗaya, ta ɗan dawo, ta fita, ta dawo, ta yi kwana 2, ta ɗan fita, ta dawo, ta ɗan je ta yi ɗan aikace-aikace a wajen, wato inda ainihin raƙumansu suke ɗin. To kaga tana so ta yi ɓadda sawu. To rannan rana ta uku kawai sai ta fita. Daman ta ɗan ɗiba kayanta safiya da za ta yi tafiya, ta aje a wajen masu raƙuman. Da ta ɗan je ta yi kamar za ta ɗan yi wani shawagi ne na raƙuma, ta dudduba tunda na babanta ne. Kawai sai ta sulluɓe, ta kwashi kayan, ta faki idon mutane masu kula da raƙuman ma ba sa ganinta. Sai ta faki mutane kawai, shikenan, sai ta kama hanyar Madina. To da ta kama hanya, ita bata san hanya ba, bata taɓa zuwa ba, kuma babu abun hawa, da ƙafa take tafiya, kuma tafiyan kilomita wajen 470 ne. Kaga ba ƙaramin tafiya ba. Daga nan Plateau in za ka je Bauchi kilomita 115. Daga Plateau ka je Gombe kilomita 160. Daga Gombe ka je Adamawa kilomita 260. Kun ga bai kai zuwa Madina ba har yanzu, kuma tana so ta tafi da ƙafa. Na muku misali yadda za ku gane. Kun gane? To saboda haka ga Ummul Kulsum bata san hanya ba, kuma bata taba zuwa Madina ba. Ga Ummul Kulsum ta kama hanya, tana fito, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya, sai ta ga wani mutum yana kan abun hawa, ɗan ƙabilan Banu Makhzum, ɗan ƙabilan Banu Makhzum. Sai ta ɗaga mishi hannu, tunda raƙumi yana sama sai ya sauka. Sai ta ce, "Dan Allah, ina so ka rage mini hanya, wato ka mini lift, ka rage mini hanya, ina so zan yi tafiya." Sai ya tambaye ta, shi ya fara tambaye ta, ce, "Ke kuwa ina za ki je?" Sai ta ce, "Ban san ka ba, kai waye?" Yarinyar she is very intelligent, kuma budurwa ne, ta cika, kun gane, tana da basira. Sai ta mishi tambaya, "Kai waye ne?" Ita ta fara mishi tambaya. Da ya tambaye ta, "Ke ina za ki je haka kike tafiya a kafa da kaya a hannunki?" Sai ta ce, "Kai waye ne? Ba zan yi magana da kai ba, kai waye ne?" Sai ce, "A ni ɗan ƙabilan Banu Makhzum ne." Sai ta gane ƙabilan Banu Makhzum sun yi alliance, sun yi alaƙa tare da Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Larabawa su suka fara kawo da abun da America suke yi, da abun da Russia take yi, da abun da Germany take yi, da abun da G7 suke yi, alaƙa da France, a ce America, kun gane alaƙan nan. To Larabawa su suka fara alaƙa, a ce G7, sai a haɗu a yi ƙarfi. In an haɗu an yi ƙarfi, to sai ya zama ba ƙasan da za ta iya zuwa ta ce za ta yaƙe ku. Tana jin tsoro saboda manyan-manyan ƙasashe sun haɗu sun yi alaƙa. Ina fata an gane. To su Larabawa, in an muku tambaya a history, Larabawa su suka fara yin irin wannan. To su Banu Makhzum sun yi alaƙa, sun yi wato alliance, sun ce za mu bi manzon Allah, ba za mu bari a yaƙe ka ba. In wani ya zo zai yaƙe ka, za mu taimaka. In wani ya zo zai yaƙe mu, kuma za ku ba mu taimako. Sai Banu Bakar suka ce, "A'a, mu tun da kun bi Muhammadu, mu kuma za mu bi mutanen Makka, Ƙurashawa." Su kuma sai suka yi alliance, Da Ƙureshawa. Wannan tarihin da zan ci gaba da shi, ku wanda kuke karanta Islamic study a jami'a zai muku amfani, kuma 'yan ɗalibai wanda kuke high Islam kuma zai muku. Amma ku tsiyana da ku kun fi so wai a ƙarasa tarihi ƙwaya-ƙwaya. Masu sauraro na airtime ɗalibai na ne, shi yasa na faɗi wannan magana, ba da wanda suke sauraro na a waje ba.